Wasa da rai kashi na 13. A daidaita ta hau kai tsaye kai ta gidan su Zainab. Ƙwanƙwasa gate ɗin ta yi, mai gadi ya ɗan buɗe ƙofar yana tambayar waye. Bata ce da shi ƙala ba, yana ganin ta ya gane ta saboda ya ce da fuskar nata. Wangale mata gate ɗin yayi ta kusa kai, ko amsar sannun da yake mata ma bata yi ba. Hegiya da kafa kamar an na sauro. Yara ƙanana sai rawar kai da rashin kunya. Allah ya kyauta. Ya faɗa yana kwaikwayon yadda take tafiyar. Wurin zaman sa ya nufa haɗe da ɗaukar rediyo yana jin gidan rediyo yana aswaki. Da Salama ta shiga falon, ganin babu kowa ne hakan yasa ta wuce ɗakin Zainab ɗin. Salama ta haɗe da kusa kai cikin ɗakin. A gaban miro ta hango ta tsaye, kirjinta ɗaure yake da towel, da alama daga wanka ta fito. Amma wallahi kin san kan tsiya. Dan wulaƙanci wai tun ɗazun nan baki gama shiryawa ba har na zo? Ta faɗa tana mai zama bakin gadon da ke ɗakin. Amma dai ke ba banfoniya ba ce ko? Kina dai ga abin da nake yi. Tana karanta cikin miro. Wayar ta zaro ta duba lokacin ta ce, ko da yake ma da sauran time ai. So nake sai magriba za mu fita. Dan waigowa Zainab ta ce, wai ina za mu je ne? Ta faɗa tana shafa mai a hannunta. Club za mu je. Waro idanun Zainab ta yi ta bar shafa da take ɗin ta ce, club kuma? Club dai. Me kuma za mu yi a club? Gaskiya ba za ni ba. Kina da matsala Zi. Na yi tunanin kin wuce na duba ga yadda yanzu kin zama yar gari, babbar yarinya. Amma kina ba kamar wacce bata waye ba, haba dan Allah. Ashe da sauranki? Ban gane da saurana ba. Club fa kika ce, inda ake rawa ana shaye-shaye. A buge a bugu. Ke kanki kin san bana yi ɗaya daga cikin waɗannan ɗin. Ni ba cewa ne ki je ki rawa ko ki shaye-shaye ba. Bana son zuwa ni ɗaya ne, beside haka zaki zauna ne daga gida sai Alhaji Yusuf ya neme ki. Ki bari Nusi, ni fa ma na fara gajiya da mutumin na mutum kamar ma jiya jiyan nan fa muka dawo daga Lagos, har kitso kar ki so ki ga yadda ya yi min fata fata wallahi. Bai bar ni na rintsa ba. Ƙasa na zafi yake min saboda nacin sa. Tana da nake ta barci kamar wata jaka. Dariya Nusi ta ce, sanu don baki saba ba ne ba. Sabon shiga sabo ki samu sabon jini ba ne da wallahi babu wahalar da zaki sha sai daɗi. Kin ga abin da baki sani ba. Ina fasa ne fa na haɗa ki da shi saboda na san zai saki miki camama. Ki yi clean ki wanku kin gama sai ya shammace ni ya si miki gida da mota. Abu ɗaya ne ya rage miki yanzu, dole ki samu saurayi ko in ce samari masu sabon jini, suna kashe miki kuɗi suna kuma kashe miki sha'awarki. Alhaji Yusuf kuma na daga gefe na cika miki akan da kuɗi. Murmushi zai ta yi ta ce, Allah ƙawata, Allah kuwa ni ɗan wasa ne aka gaya miki? Miƙa ta nufi inda take suka nufi suna shewa. Wardrobe ɗinta ta nufa ta zaro wata abaya sky blue a masa ado da red stones, ba ƙaramin kyau yayi ba. Nusi ta ce, me wannan a hannunki? Kamar ya kayan da zan saka mana. Ko tsirara ake zuwa ne? Club fa na ce miki za mu, ba walima ba. Za ki wani ɗauko wannan rigar ki ce za ki sa. Fisge rigar ta yi haɗe da wurga a ƙasa. Wardrobe ɗin ta buɗe daga gefe ta hango jerin ƙananun kaya. Har ta sa tana duba ɗaya bayan ɗaya. Nan ta zaro wata arniyar rigar da wando. Jeans ne wanda aka kira shi da crazy, an yayyaga jikinsa ta gaba kamar tsumma baki. Rigar kuma wata shegiyar riga ce pink, sai sheƙi take tana ƙyalli, gaban dai mutunci bayan kuma babu komai. Sai ‘yar igiya guda uku da aka ɗan ɗaure shi da igiyar. Mika mata ta yi, wannan zaki saka. Kalan take cike da mamaki. Bana son iskanci fa Nusi. Ki saka hijab har ƙasa kina bani dan iskan kayan nan na saka? Baki da hankali ne? Tana hararta. Cire hijabin Nusi ta yi, baki a buɗe zai ke kallon kayan jikin nata. Wando da riga ce jikinta, wando royal blue, shi kuma guntu, shi ba guntu ba ba dogo ba, kuma tirikwata ba, gashi nan dai. Sai kuma riga yellow an ɗan tsaga hannun hakan nan bai rufe mata cibiya ba. Kan nan nata ya sha gyara sai ƙamshi yake. Baki baki kirin ta kama shi da ribbon shi ma yellow, ta yi kyau sosai kamar yar baby. Shegiya ƙawata, faɗin Zi. Duk yadda nake tunanin kin wuce nan. Kan uba, amma ya aka kika fito a hakan? Umma bata ganki ba ne? Sana maganar da kike cewar magariba za mu fitan. Ya zaki da Umma da ya Ahmad? Yaushe zaki koma gidan? Wani gida kuma ana zaune kalau. Idan fa abin yayi yadda nake so kila a can za mu kwana. Umma kuma na sa ta a gwana na ce mata na yi baba ne bai da lafiya kuma kuna asibiti. Sannan mata ce na haɗa ta da mama su gaisa. A gaishe ki Nusi. Sai ki hanzarta ki samu maman ki haɗa su. Yanzu kuwa ta faɗa ta miƙa mata kayan sai da ta mayar da hijab ɗinta kana ta fice daga ɗakin. Ƙofar ɗakin ta nufa bata kai ga ƙarasawa ba ta tsinkaye muryar mama na faɗin, a'a su Nusi ne a gidan namu. Mama ta faɗa da fitowar ta kenan daga kicin, hannunta riƙe yake da plate. Wai Nusi ta fara takuwa ta falon ta ce, eh wallahi mama ni ce. Yaushe kika shigo? Ban ji shigowar yake ba. Ta zauna haɗe da ijiye plate ɗin pepper soup ɗin na kaji ta riƙo a hannunta. Na shigo ba kowa a falon shine na shiga ciki. Ta faɗa tana mai zama akan sofa da ke kusa da mama. Ina wuni mama? Lafiya lau Nusi, ya cikin gidan naku? Lafiya lau, ta ma ce na gaishe ki. Ina amsa, ta faɗa haɗe da kai cinyar kazan bakinta tana yagawa.
Da muskuta Nusi ta yi ta ce, "Mama, dama wata alfarma nake nema a wurinki." Bakin nan a cike take da nama. Tana kai wani loman ta ce, "Ina sauraron ki." Da ƙyar take maganar. Sosa kai ta shiga yi cike da fargaba ta soma faɗin, "Dama so nake na haɗa ki da Umma ta ku yi magana. Na mata ƙaryar cewa baba bai da lafiya, kuma fita za mu yi da Zainab, kuma ba za mu dawo da wuri ba. Ta kuma ce na haɗa ku, shi nake so ki tare min dan Allah in ba damuwa." Tunda ta fara magana mama ke kallon bakinta har ta dire. "Kira ta," shine abin da maman ta ce da Nusi. Da sauri Nusi ta buɗe wayar haɗe da kiran layin umman nata. Har sai da ya kusa katsewa ta ɗaga. "Hello, ta ya akai? Lafiya lau Umma, gani a asibiti." "Okay, ya mai jikin?" "Da sauƙi, ga nan maman ma." Ta faɗa haɗe da miƙa mata waya. Karɓa mama ta ta ƙara kunnenta. "Salamu alaikum, maman Nusi. Ina wuni?" Mama ta faɗa kamar wacce take shirin kuka. "Lafiya lau maman Zainab, ya mai jiki?" Ta tambaya cike da kulawa. "Jiki gashi nan dai sai godiya." Tana maraicewa. "Allah sarki, Allah ya bashi lafiya. Insha Allah zan shigo na duba shi." "To ba damuwa, mun gode." "Yau ba komai. Nace da Allah a bani aron Nusaiba dan Allah. Ta ce Zainab kwana asibiti, ni zan koma gida anjima, bana jin daɗi sosai ne." Umma ta ɗan yi jim sai ta ce, "Ba damuwa, Allah ya kai mu gobe ya bashi lafiya." Ta amsa da amin. "Na gode fa. Na gode, Allah ya bar zumunci." Da amin ta amsa ta miƙa hannu su wayar. Karɓa ta yi ta kashe. Godiya ta mata haɗe da koma ɗaki. Faɗawa ta yi akan gado tana kallon silin. An gama da nan kuma. Dan ɗago kai ta yi tana kallon Zainab da ke tsaye a gaban miro tana kallon kayan da ke jikinta. "Ƙawata, kyau kenan? Komai ya ji." Tana ‘yar dariya. "Allah ya shirya ki Nusi. Ya kuka yi da maman?" "Na haɗa su sun yi wayan. Mama fa ‘yar gari ce, har ta faɗa wa maman Umma zan kwana." Kallon Nusi ta yi a mamakance ta ce, "Mama mai abun mamaki." Zama Nusi ta ce, "Abun al'ajabi dai. Kin ga yadda take maganar kuwa? Kamar fa za ta yi kukan irin tana cikin damuwa ɗin nan, amma kuma a zahiri kazan take ci tana yagawa." Ta faɗa tana dariya sosai. Girgiza kai ta, "Mama ta daina bayin mamaki, yanzu tsoro take bani wallahi. Sai kuma ki ai, ni wallahi da ana tunda na baki Umma, ke ki bani mama. Allah ya kyauta." Nusi ta amsa da amin. Prince casual dressing ya cikin wata shegiyar unbuttoned shirt na Germany, white and grey color, da ya mai masifan kyau ba na wasa ba. Ya haɗa ta ne da wani grey cropped trouser irin wannan mai swinging a idon sawu. Kafafun shi sanye yake da wani Martin boot canvas, ga wani haɗaɗɗen ƙamshin turaren da ya sanya mai tsada. Ya yi kyau matuƙa kamar wanda ya shirya zuwa gasar modeling na ƙasa da ƙasa. Kan nan nashi ya sha gyara sai sheƙi take. Buɗe kafan da aka yi ya saka ya ɗago kai ya kalli Jamil ɗin da ke tsaye a gabansa. Ƙaramar ajiyar zuciya ya sauke yana jan guntun tsaki. Bai ce komai ba, ya sauka a hankali tare da zuba hannayensa a aljihu. Sai da ya zaro baƙar gilashin shi ya kwama sannan ya yi gaba yana takun ƙasaita majestically. Jamil ya take masa baya. Tun da ya fito kuyangin duk suka yi ƙasa da kansu, yayin da ya ƙaraso sai suke zuba ƙasa suna gasar gaisuwa. Ko kallon su bai ba haka har suka isa ƙaton garden ɗin gidan inda ya kasance kamar fadarsa, ya wani haƙimce kamar shine sarkin. A hankali yake bin ko ina da kallo yana jin wani nishaɗi na ratsa shi. A duk sanda yake zaune a wannan garden ɗin yake neman damuwarsa ya rasa. Wata kuyanga ce ta zo hannunta ɗauke da yankakkun fruit ta dire masa a ƴar ƙaramin tebur ɗin da ke gabansa. Sannan ta rutsuna cikin girmamawa saboda tsoron shi take ji ga kuma ƙwarjini da yake mata. "Ranka ya daɗe, Gimbiya Hafsa na waje, tun ɗazun take jiran ka." Shiru yayi kamar ba zai yi magana ba. Har ta cire da zai tanka mata sai kawai ta tsinkaye mara sai ce, "Ki ce ta shigo." Sai da ta mai kirari sannan ta fice. Fruit ɗin ya ɗauka ya fara ci yana lumshe idanu. Jamil da already ya saba da halin abokin nasa a baki shi ma ya ɗauki fruit ɗin yana fara ci. Tun daga nesa suka jiyo sautin takalmin ta kwas kwas kwas. Jamil ne ya ɗago yana kallon ta. Wani riga ce a jikinta. Palazzo ta sanya ash color da white t-shirt a ciki, sai ta ɗaura jacket a kai shi ma ash color, sai ta yi rolling da farin gyale. Ga high nata da ta saka shi ma fari mai chains a jiki. Yau dai ba ta yi kwalliyar haukar da ta saba ba. Powder kawai da lip gloss ta shafa, ba laifi ta yi kyau. Sai da ya ga ta ƙara sai ɗauke kansa daga kallon ta da yake ɗin. Zama ta a gefen sa haɗe da ɗagawa Jamil hannu, "Hi." Tana mai sakar masa murmushi. Shi ma murmushin ya maida mata da cewar, "Hi." "Ya Abdul, ina wuni?" Ta faɗa cikin murya mai sanyi tana kallon kyakkyawar fuskarsa da yake zautar da ita. A hankali ya ware idanunsa ya sauke su a kanta da mamaki yake. Mamaki yake da ya ganta da ba wannan haukar kwalliyar da ta saba. "Me ya kawo ki nan?" Ya tambaya fuska babu yabo ba fallasa. "Haba ya Prince, na zo ganin ka ne, ina kwance na ji duk hankali na ya dawo gare ka. Shine fa na zo na ganka ko hankali na zai kwanta." Ta faɗa da shagwaɓewa tana turo baki. Yanzu kin gani ko? Hankalinki ya kwanta?" Mamaki ne kama to ita ce Prince yake mata magana da sanyi haka? Ba ita kaɗai ba, Jamil ma ya mamaki matuƙa. Ita ta zaci zaginta ma zai kamar yadda ya saba, dan ta riga ta shirya hakan, amma sai ta ji akasin hakan. Hakan yasa ta tsaya kallon sa cike da mamaki. "Kin yi shiru? Ko akwai wani abu dai?" Rabi ta ce, "A so nake mu yi hira. Yanzu fita za mu, idan na dawo zan neme ki, zaki iya tafiya."
Ya mai da kansa ya kwanta kan kujera haɗe da lumshe idanunsa. Hafsa kasa ɓoye farin cikin ta yi, ji ta yi kamar ta rungume shi. Miƙa ta da faɗin, "Sai kun dawo." Ta kalli Jamil ya ce, "Bye ya Jamil." Ta yi tafiyar ta. Jamil dariya ma ya bashi ya ce, "Prince, yau fa ka faranta wa mutuniyar taka rai. Wani ake cewa yaya. Ya labarin sabon club ɗin nan na Mil 3, an kammala shi?" Ya tambaya haɗe da son kawar da zancen Hafsa ɗin. Murmushi ya ce, "Eh, an kammala. Yau ma ina so na leƙa na ga yadda abin yake. Dan an fara aiki a ciki." Miƙa Prince ya ce, "Mu je kawai." Shi miƙa ya ce, "Ina za mu je ɗin?" "Eh, je club ɗin mana." Yana faɗin haka ya gaba, girgiza kai yayi. Ya bi bayansa. Tunda suka fito kuyangun ke rusuna musu suna kwasar gaisuwa. Hannu kawai Jamilu ke ɗaga musu yayin da gogon naku kuwa hannunsa na hagu a cikin aljihu wandonsa da ƙyar kuma yana ɗayar kuma yana latsa waya da shi. Katafaren parking lot na fadar ya nufa, inda ake jira motoci kala-kala da daban-daban. Wasu a rufe suke da covers da aka rufe mota da ita, da alama ba a amfani da su. Wasu motoci guda biyar na hango daga gefe an jera su. Lamborghini ne na fara hangowa, baki siɗik, sai Toyota Corolla fara, Ford Mustang maroon, Toyota Highlander blue, sai ta ƙarshe kuma BMW 3 Series ash color. Dukkan motocin an rubuta Prince Dalal a kai da manyan haruffa a plate number. Da sauri ɗaya daga cikin drivers ɗin ya ƙaraso ya furta, "Barka da fitowa, ranka daɗe." Hannu kawai ya ɗaga masa, "Ba ni makullin motar ne." Yana mai kallon BMW ɗin. Hakan ya sa ya gane motar da yake nufi. Da sauri ya sanya hannunsa babbar rigar sa ya zaro key ɗin ya rusuna ya mika masa. Sai da ya karɓa ya ɗaga masa ne ce, "Zaka iya tafiya." Godiya ya masa haɗe da kirari ya juya ya bar gun cike da sassarfa. Jamil da ya kallon sa kawai yake. "Wai kai, kallon nan fa ya isa haka fa." Ya furta ba tare da ya kalle shi ba. Kamar ba shi ya maganar ba. "Yau kuma kai zaka yi driving da kanka?" "Eh, mu je." "Amma me yasa?" Key ɗin ya danna motar kawo ta. Buɗe motar ya shiga ya zauna. Dan lekawa yana kallon Jamil. "Are you not coming?" Zagaya ya buɗe motar ya zauna a gefen mai zaman banza. Warming na motar ya fara yana latsa wayarsa. Kiran sallar magariba da aka yi nisa ya ɗago kai yana kallon Jamil ɗin da ke kallon waje. "Mu je mu yi sallah sai mu tafi ko?" "Mu fita mu yi a waje ko dai a cikin fada dami." "Fitan kawai." Yana mai yi wa motar key. Ko me ya tuna sai ya kashe motar. Kallon Jamil ya ce, "Ina motar taka take?" "Tana can." Yana nuna masa inda ya faka motar. Fita ya haɗu da faɗin, "Let's go with your car." Shi ma fita yana faɗin, "Why? All of a sudden ka canja? Why do you suddenly change your mind? Use your head man, Jamil. Club zamu, I can't use my car saboda tsaro." Oh, you are right. Na fahimta." Corolla Eli ce a tare suka shiga. Yawa motar key. Mai gadi na ganin sun doso ƙofar da sauri ya wangale gate ɗin. Da gudu ya fice daga gidan. A masallacin ƙofar sarkin suka tsaya kasantuwar an fara shiga. Sai da suka idar da sallan kana suka fito a tare suka shige motar kai tsaye Mil 3 Sabuwa suka nufa. Zainab sai da suka idar da sallar magariba kana suka fito ita da Nusi. Wayar ta ɗauka ta kira Alhaji ta sanar da shi za su biki, ya turo mata da direba. Ba jima ya kira ta sanar da ita direba na waje. Abaya ta ɗaura akan kayan, haka ma Nusi wata abayar zai ta ɗauko ita ma baki, sun yi kyau sosai. Idan ka kalle su zaka musu kallon mutanen kirki kamar za su walima. Kowacce da jaka hannunta madaidaici. A falon suka tarar da mama hannunta riƙe da robar ice cream. Salama suka mata suna masa a dawo lafiya, tana murmushi. Baba na hango tsaye hannunsa dafe da bango. Yana kallon su har suka fice. Ya kasa furta komai. A kamfa suka haɗu da Ibrahim da dawowarsa kenan daga masallaci. La Anti Nusi. Ina wuni? Lafiya lau Ibrahim, ya kake? Lafiya lau Adda. Ina za ku je haka? Yana kallon Zi. Hararsa tai tana furta, "Inda ka aike mu." Ta riƙo hannun sai ba dalla mu je. Suka bar shi tsaye yana kallon su. Ismail yana hango su da sauri ya miƙe ya buɗe musu gate yana nufin yana furta, "A dawo lafiya Hajiya." Murmushi ta haɗe da faɗin, "Allah ya sa." Yayin da Nusi ta ja doguwar tsaki. Ibrahim na ganin baba tsaye da sauri nufi inda yake haɗe da riƙo hannunsa ya, "Baba, lafiya? Ina za ka je? Baka ɗauko keken nakan ba." "So nake na ɗan taka na ji na gaji da zaman ne. Mu je na raka ka to." Hannunsa ya riƙe suka fice daga falon. Mama na ganin fitar ta ja dogon tsaki ta ci gaba da shan ice cream ɗinta. A bakin ƙofar gidan ta hango motar. A bayan motar suka zauna sai da suka gaisa da direba kana ta ce, "Nusi, faɗa masa sunan wurin da za mu." Zainab ta ce da Nusi. Taɓa baki ta ce, "Mil 3 Sabuwa." Ta furta kamar an sa ta dole. "To Hajiya." Ya furta ya tada motar suka bar gurin. Hafsa da gudu ta faɗa cikin momi da ke zaune ita da anti Amarya, da alama suna tattauna abu mai muhimmanci ne duba ga duk suna rubuce-rubuce. "Haba Hafsa, ke baki san kin girma ba ne, zaki ji mata ciwo ai yanzu da da ai ba ɗaya ba ne." Hararta ta yi turo baki, "To ina ruwanki? Ai jik ummi na na kwanta ba a naki ba." Ba ta yi aune ba sai ji ce ummi ta buge mata baki. "Ba na son rashin kunya Hafsa. Idan kika raina antin ku tamkar kin yi da ni ne. Maza ki bata haƙuri." Ta faɗa cike da ba da umarni. Ba dan ta so ta furta ba.
Allah ya baki haƙuri. Tana murguɗa baki. Sai Ummi ta ganta, dan dama ta san inda Hafsa ce za ta yi fiye da hakan ma. Murmushin ta amara ta ce, "Ba komai. Ummin yara, da kin ƙyale ta, ai yarinya ce ai. Yarinta ce." Munafukar banza, haka zaki ƙare da munafunci ai. Har ta faɗa a zuciyarta. A bayyane kuma ta ce, "Ummi, na zo na faɗa miki labari mai daɗi, amma kuma kina fushi da ni." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Shafa mata fuska Ummi ta ce, "Ni ba fushi nake da ke ba Hafsa, kin yi kuskure ne kuma dole na kwaɓe ki. Yanzu sanar da ni me ya faru da ganki cikin shigo cikin farin cikin?" Ummi, yau for the first time ya Prince ya mun magana cike da sakin fuska, kuma har cewa ya fa anjima idan ya dawo za mu yi hira. Ta ƙara ce tana murmushi. Anty ce ta ɗago ta kalli Hafsa, girgiza kai ta, "Ya Allah, kai gaggawan watsar da lamarin nan. Sa Hafsa bata dace da Abdul ɗina ba. Yarinya san bata da kamun kai, kamar ba daga tsatson Gimbiya Maryam ta fito ba. Gaskiya albasa ba ta yi halin ruwa ba. Wallahi uwarta mutuniyar kirki ce. Allah ka shirya mana zuri'a." Ta ayyana haka a ranta tana mai kallon Hafsa tana mamaki yadda take rawar kai kamar ba daga babban gida ta fito ba. Marmashi Momin ta yi ta ce, "This is a good news. Yanzu ki je, muna tsara yadda za a yi bikin nan ne zai kasance. Idan mun gama za mu ƙarasa, sai na kira ki mai maganar ko." "Wani biki kuma, Ummi?" "Bikin son mana, Yarima Tahir." Dafa ƙirji ta haɗe da faɗin, "Sai da na zuciyata ta buga, Ummi. Sai na ɗauka ya Abdul ne." Murmushi Ummi ta ce, "Ai son bai da mata bayan ke." Rufe fuskar ta yi da tafukan hannunta. Ta miƙe, "Na gode Ummi, bari na je na kwanta." Ta fita da sauri. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing, kun like, ma page na gaba.